يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa 'yan uwa barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu mai albarka, a inda muke tattauna matsaloli daban-daban waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Kamar yau, babban bakon namu shine Samahatu Sheikh Nuhu Abdallah Nuhu, a inda yau malam ya bakunce mu, za mu ci gaba da tattauna matsaloli wanda suka shafi addinin Musulunci. Yau ɗaya daga cikin matsalolin da za mu tattauna ita ce matsalan attawassul. Akramukallah, barkanku da zuwa.
Barkan ku dai Maulana, sannan ku.
Allah gafarta malam, kun ji maudu'in namu na yau shine matsala ta tawassuli. Ba mu sani ba, da farko za mu so malam ya yi mana bayani akan menene ake nufi da tawassuli, sannan kuma menene matsayin addinin Musulunci game da tawassuli.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da farko dai ita kalma ta at-tawassul kalma ce ta Larabci wanda a Hausa kusan muke ce masa kamun kafa.
Na'am. Na'am.
To, a Larabci in aka ce at-tawassul shine mutum shine aikata duk wani abu da zai kusantar da kai zuwa ga wani abu.
Na'am.
Saboda wannan abin da zai kusantar yana da wata salahiyya da ya isar da kai zuwa ga wannan abin da kake so ka iso.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan muka ce misali tawassala Zaidun bi amalin kaza'i ila Allah, ma'ana Zaidu ya yi tawassuli zuwa ga Allah da aiki kaza, misali ko sallah ko azumi ko sadaka.
Na'am.
To wannan aikin da ya amfani da shi don ya kusantu zuwa ga Allah shi ake cewa at-tawassul. Kamar wanda zai hau sama ne ya ɗauko tsani ya jingina shi domin ya hau saman nan.
Na'am.
Wannan jingina tsanin da aka yi tawassuli da wannan tsanin domin ya hau sama, ya hau bene.
Zuwa hawan shi sama. Na'am.
Wannan shine ma'anar tawassuli kusan a dunkule, wanda ake ce mai kamun kafa a Hausa.
A taƙaice Hausance kenan. Kamun ƙafa, ahsantum, na'am.
Sannan a istilahi suna cewa kusan shine mutum ya aikata, bawa ya aikata wani aiki mai girma wanda zai kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin tawassuli da wani aiki nagari ko wasu bayi na Ubangiji yardaddu wanda suke da daraja da ɗaukaka a gurin Allah.
Na'am. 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 Na'am.
Sabida yarda da Ubangiji da ya da wannan bayin nasa da kuma girmansa a wajensa, sai ɗan bawa ya amfani da wannan kusanci da suke da shi zuwa ga Allah domin shi ma ya samu kusanci zuwa ga Allah, sawa'un ko wajen ɓangaren biyan buƙata ne ko kuma abin da ya kama da haka, ko gafarar zunubai da abin da ya kama da haka, sai ya amfani da waɗannan bayi ko wannan aiki nashi kyakkyawa don ya kusanci zuwa ga Allah da shi, sawa'un annabawa ne ko a'imma ne alaihim salam ko kuma waliyai ne da sauran bayin Allah na gargari, a'imma na Ahlul Bait alaihim salam.
Na'am. Zuwa ga Allah. Na'am. Ko gafarar zunubai da abin. Na'am. Na'am. A'imma na Ahlul Baiti kenan.
Sannan matsala ta tawassuli a addinin Musulunci abu ne wanda yake da asali, mashru'i ne a cikin addinin Musulunci, yana da asali tun a farkon Musulunci, ta yadda ya zamanto asiran musulmai akwai abin da yake a tawassul tun daga zamanin manzo Allah.
Na'am. Na'am.
Musulmai sun kasance suna yin tawassuli da manzo Allah a zamani na rayuwarsa, ta yadda da kuma bayan rayuwar manzo Allah suna amfani, suna tawassuli da wasu afar na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wa alihi. Wato ba bid'a ba ne kuma ba shirka ba ne kamar yadda wasu suke faɗi.
Ba bid'a ba ne, ba shirka ba ne. Wannan shine a dunkule matsayin addinin Musulunci game da tawassul.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To algafarta malam, menene ra'ayin ɓangarorin Musulunci kamar ɓangaren sunna da shi'a masalan akan shi janibin abin da ya shafi tawassuli?
Na'am, tawassuli kamar yadda muka yi ishara Kamar aƙida ce ɗaya daga cikin aƙidoji na addinin musulunci. Sannan kunzumi na ɓangarori na addinin musulunci sun tafi akan halacci na tawassuli da kuma mashru'iyya tashi da kasancewarsa yana da asali a addinin musulunci.
Wato agalabin musulmai kenan suka tafi akan haka.
Sun ahsantum, suka tafi akan cewa tawassuli yana da asali, abu ne wanda yake halattacce, yana da kuma asali a addini. Kamar yadda muka ishara, ya kasance sira ce ta musulmai tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda akwai hujjoji a cikin Alkur'ani da sunna da suke karara suke tabbatar da hakan.
Na'am.
Wannan shine abin da ya zamanto jamhuri ko mafi yawancin bangarori na addinin musulunci suka tafi a kansa. Na'am, akwai wasu bangarori
Na'am.
kaɗan wanda suke karkatattu, suke da karkatacciya aƙida daga cikin musulmai, wanda suke ganin haramci na tawassuli da rashin halaccinsa, suna ma yi itibarin tawassuli kamar wani nau'i ne na shirka da abin da ya kama da haka, ta yadda suke ginuwa akan wasu dalilai da suka kasance dalilai fasidai lalatattu da ba su da wata ƙima ta fuskar ilimi da aiki, da ba su da wani asali.
Na'am. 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 Na'am.
Amma tawassuli a wajen jamhuri na malaman musulunci da kuma ɓangarori na addinin musulunci abu ne wanda yake halattacce kamar yadda muka ishara.
To duk da kasancewar shi tabiti addini, wasu kuma suna ɗaukan suna istiglalin fursan wurin su kafirta musulmi, wanda hakan yakan kaiwa zuwa ga zubar da jinin shi da keta mutuncin shi da abin da ya kamata.
Ahsantum, sabida san zuciya da kuma so suke su assasa wani manhaji nasu. To daga cikin wannan manhaji nasu akwai abin da suka assasa, shine na ganin su haramta tawassuli, sai zamanto suna gina wasu dalilai wanda suke fasidai dan su yi amfani da wannan dama kamar yadda kuka ishara, Maulana.
Na'am.
Amma tawassuli a wajen jamhuri abu ne wanda yake yana da asali, tabbatacce ne a Qur'ani da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sira ta musulmai.
Na'am. To Allah gafarta malam, kasancewan madarasa ɗin Ahlul Baiti wanda aka fi sani da Shi'a suna daga cikin waɗanda suka imani da wannan aƙida ta tawassuli. To ko akwai wani dalili ne da suka dogara akan shi tawassuli, kuma menene mahangansu awwalan akan shi tawassuli?
Na'am, makaranta ta Ahlul Baiti alaihim salam sun tafi akan abin da jamhurin malaman ko jamhurin mazhabobi suka tafi akan shi, shine halaccin tawassuli.
Na'am.
Sannan abu ne wanda yake margubi, abin so, kamar yadda ya zo daga ruwayoyi na Ahlul Baiti alaihim salam, wanda tawassuli wani nau'i ne na ibada da bauta a Allah da neman kusanci da Allah da kuma nuna girman wasu bayi a wajen Ubangiji, ta yadda inda wannan bayin ba su kai girman su ya kai ba, da mutum ba zai tawassali da su ya isu zuwa ga wajen ya samu abin da yake nema a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka makarantar Ahlul Bait alaihi salam tawassuli abu ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ya zo Alƙur'ani, sannan suna ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam suke tabbatar da hakan. Sannan akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da tawassuli
Na'am.
a cikin Alkur'ani da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda muka yi ishara.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan akwai dalili ma na hankali da yake tabbatar da tawassuli.
Bayan dalili na nassi na aya ko hadisi.
Bayan dalili nasi ko hadisi, akwai kuma dalili wanda yake hankali ne ke karara shi, wanda kusan tawassuli aqida ce wacce take ta bashariya.
Na'am. Na'am. Dukkanin mutum ɗan adam.
Ahsantum. Daga ciki dalilai na Alkur'ani wanda aka ya zo a cikin Alkur'ani akwai dalilai masu yawa. Daga ciki akwai abin da ya zo a cikin Suratul Nisa'i aya ta 64, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima.
Na'am.
A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki bayan abin da ya gabata na maganganu na ayoyi da suke magana akan munafukai da halayensu da abubuwan da suke aikata na munafukunci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta bi idnillah, ba mu aiko wani manzo ba sai dan a bi shi da izinin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am.
Sannan Allah ya ci gaba da cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah yake cewa da za su zalunci kansu, ma'ana su aikata zunubi na abubuwan da aka ishara a ba ayoyin da suka gabata, sannan su zo wajen ka ya Rasulullahi Su nemi gafarar Ubangiji, sannan kuma ka nema musu gafarar Ubangiji ya manzo Allah.
Mm. Na'am. Na'am.
Yake cewa da za su samu Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana mai gafarta musu wannan abu.
Na'am.
Za su samu Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki mai karɓar tubansu, sannan kuma mai rahama ne.
Da za su zo su kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ahsantum, kamun kafa da manzo Allah a cikin wannan ai abin da suka aikata, su yi tuba zuwa ga Allah, sannan kuma su zo wajen manzo Allah ya nema musu gafarar Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Wannan wanda shine mafhumi na tawassuli, wanda wannan aya ma tana ishara zuwa ga shafa'a.
Na'am.
Ma'ana kamar manzo Allah ya zamanto musu wasuɗa tsakaninsu da Ubangiji domin Allah ya gafarta musu abin da suka aikata na zunubansu.
Na'am. Na'am.
Dan haka wannan aya tana ishara zuwa ga tawassuli. Haka nan a cikin suratul Ma'ida aya ta 35, Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku nemi wasila, ma'ana tsani zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan ku yi jihadi a cikin tafarki na Ubangiji, ko ku kwa rabauta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan aya ita ma tana sarraha mafhumi na tawassuli, shine faɗinsa wabtaghu ilayhil wasila, ku nemi tsani zuwa gare shi.
Zuwa ga. Na'am.
Wanda mafhumi na wasila, duk abin da za a kusantu da shi zuwa wani abu shi ake cewa wasila.
Wasila. Na'am.
Daga ciki akwai aiki nagari, kyakkyawan ayyuka, da bin Allah inda ya umarni, da kuma barin abin da Allah Ubangiji ya hani da shi.
Na'am. Na'am. Ya hani zuwa gare shi. Na'am.
Daga ciki akwai koma menene, kamar ishara zuwa ga ayar da ta gabata, zuwa ga daga ciki zuwa koma zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi Na'am.
Sannan akwai aya ta kama a cikin suratul Yusuf, suratul Yusuf aya ta 97 da kuma aya ta 98, ita ma tana ƙarara matsala ta tawassuli.
Na'am. Na'am.
A qadiyya da ta faru ta ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, wannan kisa mai tsayi da ta zo a wannan sura.
Na'am.
A ƙarshe bayan ido na Annabi Yaqub alaihi salam ya buɗe, sai suka ce ya qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in.
Na'am. Na'am. Na'am.
Qala sawfa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim.
Masha Allah.
Suka ce ya babanmu, su ƴan uwa Annabi Yusuf, ka nema mana gafara ta zunubanmu domin abin da suka aikata ga Annabi Yusuf, domin mun kasance masu zunubi, masu kuskure.
Na'am. Bayan sun aikata abin da suka aikata ga Annabi Yusuf. Na'am. Na'am.
Sai shi Annabi Yaqub ya ce musu da sannu zan nema muku gafara, domin kuwa Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin ƙai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan aya tana ƙarara ita ma mafhumi na tawassuli. Allah suka saɓawa, amma sai suka nemi wasuɗa, shine mahaifinsa Annabi Yaqub, saboda girmansa da ɗaukakarsa da darajarsa a wajen Ubangiji, domin ya nema musu gafarar Ubangijinsu a gurin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. A gurin Allah subhanahu. Na'am. Kaga da a ce shirka ne, da shi ko shi ma kanshi Annabi Yakubu din ba zai ce so ba astaghfir lakum.
Da a ce shirka ne, ahsantu, amma sai ya ce menene, zan nema muku gafarar Ubangiji saboda Allah ya kasance mai rahama ne kuma mai jin ƙai ne.
Na'am.
Akwai ayoyi da yawa, Maulana, da suke ƙarara mafhumi na tawassuli masu yawa.
Na'am. Na'am.
Sannan ya zo a cikin ruwayoyi, akwai ruwayoyi su ma masu ɗimbin yawa daga ɓangare na Shi'a da kuma ɓangare na ainihin Ahlus Sunna.
Sunna. Na'am.
Amma kamar da muka saba muna takaituwa ne zuwa ga ruwayoyi na Ahlus Sunna. Daga ciki akwai abin da Al-Haythami ya kawo a cikin littafinsa Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, juz'i na 8 shafi na 257 da lamba ta 13917, bugun Maktabatul Qudsi Al-Qahira.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa wannan ruwaya: wa an Umar Ibn al-Khattab qala, an rawaito daga Umar dan Khattab,
Na'am. Na'am. Khalifa na biyu kenan. Na'am.
Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lamma aznaba Adamu alaihi salam dhanba alladhi aznabahu rafa'a ra'sahu ila al-arshi faqala.
Na'am. Na'am.
Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yayin da Annabi Adamu ya aikata tarku aula da ya aikata a cikin aljanna aka saukar da shi,
Na'am. Na'am. Na'am.
sai ya daga kansa zuwa sama, ya kalli al'arshi,
Na'am.
ya duba zuwa ga al'arshi shi Annabi Adamu, Sai nan ya ce, as'aluka bi haqqi Muhammadin illa ghafarta li.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yake cewa ya Allah, ina roƙonka.
Na'am. Annabi Adam yake tawassuli.
Eh, yana tawassuli, yake cewa ya Allah, ina roƙonka da haƙƙi da alfarma
Na'am.
ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ka gafarta mu.
Sallallahu alaihi. Wato ya kama kafa da manzon Allah.
Ya yi kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi tun kafin a yafi al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tun kafin ma a haifi manzon Allah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Fa'auha Allahu ilayhi, sai Allah ya yi wa Annabi Adamu wahayi.
Na'am.
Ya yi wahayi zuwa gare shi da cewa wa ma Muhammad.
Na'am.
Yana tambaye Annabi Adam, wane ne Muhammad? Ya aka yi ka san Muhammad?
Na'am.
Qal, sai Annabi Adam ya ce, tabarakasmuk,
Na'am.
cewa sunanka ya girmama.
Allah.
Lamma khalaqtani rafa'tu ra'si ila arshika fara'aytu fihi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad.
Yake cewa yayin da ka halicce ni sai na ɗaga kaina na kalla al'arshi, sai na ga an rubuta a jikin al'arshi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Fa'alimtu annahu laysa ahadun a'zama indaka qadran mimman ja'alta ismahu ma ismik.
Na'am.
Yake cewa sai na san cewa lallai fa babu wani da yake da girman alƙadari a wajenka kamar wannan wanda ka haɗa sunanka da nashi, shine manzan Allah, haka rubuta al'arshi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Fa'auha Allahu ilayhi, sai Allah Maɗaukakin sarki yayi wahayi zuwa ga annabi Adam.
Alaihi wasallam.
Ya Adam, yake cewa ya Adam, innahu akhirun nabiyina min dhurriyyatik. Yake cewa shine annabi na ƙarshe daga zuriyarka bani Adam.
Allah.
Wa inna ummatahu akhirul umami min dhurriyyatik. Yake cewa sannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ita ce al'umma ta ƙarshe daga zuriyarka ya Adam.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Walaula huwa ma khalaqtuk.
Allah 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 Allah.
Yake cewa ba da ban shi ba da ban halicce ka ba ya Adam.
Allah Allahu akbar.
Wannan ba wanda ka ga na rubuta. Mahallin shayi shine menene? Annabi Adam yayi tawassuli
Da manzon Allah sallallahu alaihi.
manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ruwaya Tabarani ya rawaito sa a cikin Ausat, sannan Baihaqi shi ma ya kawo ta da Hakim da Ibn Asakir da Suyudi ma ya fitar da ita a cikin tafsirinsa.
Wannan na'am.
Sannan Suyudi ya kawo a cikin littafinsa Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur, juz'i na 1 shafi na 147 a bugu na Darul Fikr,
Bil ma'thur. Na'am. Na'am.
inda yake cewa wa akhraja ibn Najjar an ibn Abbas qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an al-kalimat allati talaqaha Adamu min rabbih fataba alayhi.
Na'am.
Yake cewa Ibn Najjar ya fitar daga Ibn Abbas, waya daga Ibn Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi qala sa'altu Rasulullahi, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Abbas yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wasu kalmomi ne a cikin suratul Baqara da Allah da ya zo cewa wasu kalmomi ne annabi Adam ya riƙe su har Allah ya gafarta mai wannan tarko aula da yi.
Na'am. Na'am.
Qala, sai ya ce manzo Allah ya ce sa'ala bi haqqi Muhammadin wa Ali wa Fatimata wal Hasan wal Husaini illa tubta alayya fataba alayhi.
Allah.
Yake cewa ya roƙa ne da haƙƙin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma haƙƙin Ali da haƙƙin Fatima da haƙƙin Hassan da haƙƙin Husaini, Allah ya gafarta masa, sai kuma aka gafarta masa.
Na'am. Na'am alaihi wa na'am. Allahu akbar.
Ma'ana annabi Adam ya yi tawassuli a wannan ruwaya, annabi Adamu ya yi tawassuli da Ahlul Bait, ahsantum, Allah Ubangiji ya gafarta masa wannan tarko aula ne.
Da ahlul baiti. Ahlul Baiti da manzon Allah. Na'am. Kamar yadda zama cikin littafin sunna, wannan ba na shi'a ba ne.
Littafin sunna ne, Suyudi ne ya kawo a cikin tafsirinsa, ba littafin Shi'a ba ne.
Kada wani ya zafin cewa ai kamar yadda suke cewa tarkace ne na 'yan shi'a, to wannan cikin littattafan sunna.
In tarkacen 'yan Shi'a ne, Suyudi ne ya tarkato, ba 'yan Shi'a ba ne suka tarkato.
Ahsantum ahsantum.
Hakanan Bukhari
Na'am.
ya kawo a cikin sahihinsa,
Na'am.
shine wanda yake da daraja ta farko a wajensu.
A hadisi.
Ahsantum.
Na'am.
Ya kawo a cikin sahihinsa juzi'i na 2 shafi na 27 lamba ta 1010 a bugu na Dar Ɗariƙin Najat.
Na'am.
Ya fitar da ruwaya Yake cewa an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, anna Umar ibn al-Khattabi kana idha qahtu istafqa ko istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib faqal, yake cewa Umar bin Anas yake cewa Umar bin Khattab ya kasance idan fari ya same su suna yi neman shayarwa daga wajen Ubangiji, su yi tawassuli da Abbas amin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. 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 Na saukar ruwa kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Faqala, sai ya ce shi Umar, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqiyana wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa ya Ubangiji, mun kasance muna yin tawassuli da manzon Allah annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kuma ka shayar da mu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Haƙiƙa yanzu muna tawassuli da kai.
Kaga tawassuli a bakin Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab yake cewa haƙiƙa ya Ubangiji muna tawassuli da kai da ammin annabinka Abbasu akan ka shayar da mu. Qala, sai ya ce fa yusqun, sai a shayar da su.
Sai a sha Allah.
Kaga menene tawassuli? In jiwa Bukhari ne ya rawaito daga Anas dan Malik, Umar ya kasance yana yin tawassuli da ammin manzon Allah Abbas.
Ɗan Malik. A wannan ma yana nuni zuwa ga cewa tawassuli ba da manzon Allah ba ne kawai ake yi, har da wasu daga cikin salihan bayi.
Shi yasa muka ce sira ce ta musulmai tun a farkon musulunci har zuwa yanzu da muke ciki.
Musulmai. Na'am. Na'am.
Sannan akwai tawassuli da makaho da yayi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya warkar da shi, kamar yadda Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna, ya kawo a cikin musnadinsa,
Na'am. Na'am.
juz'i na 28, shafi na 480, lamba ta 17241, bugu na Mu'assasatu Risala.
Na'am.
Bayan ya koro isnadi, Ahmad bin Hanbal mai mazhabar Hanbaliya yake cewa an Uthman ibn Hunayf, daga Uthman bin Hunayf, anna rajulan dhariran ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqal, yake cewa makawo, wani makawo ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce, faqal, sai ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, ud'ullah an yu'afiyani.
Na'am.
Faqal, yake cewa ya annabin Allah, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya bani lafiya, ni makaho ne ya Rasulallah.
Na'am. Na'am.
Sai manzo faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, in shi'ita akhartu dhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, in ka so zan jinkirta yin haka, in yi ma addu'a, fa huwa afdalu li akhiratik, shi ya fi alkhairi da lahirarka.
Na'am.
Wa in shi'ita da'awtu lak, annabi ya ce in kuma ka so ma sai in ma addu'a. Ma'ana ya bashi zaɓi, kana so in ma zan maka, in kuma kana so in jinkirta zan jinkirta, shi ya fi alkhairi da lahirarka.
Na'am. Na'am.
Qal, sai shi makawan nan ya ce, la bal ud'ullah li, yake cewa bari dai, ya ce a'a ai ya rasulullah, bari dai a roƙa min Allah nan.
Na'am. Shi ya fi so ya warke a nan gidan duniya.
Eh, fa amarahu an yatawadda
Na'am.
wa an yusalliya raka'atayn. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarce shi da ya alwala, sannan ya salla raka'a biyu.
Na'am.
Wa an yad'u bi hadha ad-du'a, sannan ya yi addu'a, ya roki Allah da wannan addu'a da zai kawo shi, yake cewa Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyyir rahma. Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fataqdi wa tushaffi'uni fihi wa tushaffi'uhu fihi.
Na'am.
Yake cewa ita wannan addu'a shi ma'anarta shine, ya Ubangiji, ina roƙonka kuma ina fuskantowa zuwa gare ka, ina kamun ƙafa zuwa gare ka da annabinka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina yin tawassali da kai, ina fuskantowa, ina kamun ƙafa da kai zuwa ga Allah da ya biya min buƙatuna, da ya biya buƙatata.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ma'ana, ya Rasulullahi, ga buƙata ta na zo da ita gurin Allah, ina tawassali da kai, Allah biya wannan buƙata.
Ina kamun kafa da manzon Allah.
Ka cetar da ni a cikinta, ka cetar da ni a kanta. Qala, sai ke cewa shi fa kana yaqula hadha miraran, ya kasance yana maimaita wannan addu'a. Thumma qala ba'du ahsibu anna fiha an tushaffi'ani fihi. Yake cewa ina zaton a cikin ta, shi rawun ne yake kamar taraddud, yake cewa ina zaton a ciki akwai a cikin addu'a yana cewa an tushaffi'ani fihi. Almuhim, qala fa fa'ala ar-rajulu fa bara.
Na'am. Masha Allah. Allahumma salli.
Sai wannan mutum makawan nan ya aikata wannan abin da ya yi sallah, ya karanta, ya alula, ya yi sallah, sannan ya karanta wannan addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarce shi, sai ya samu sauƙi, ya warke.
Ya warke. Allahu akbar. Allah gafarta mana, ko wanda za su yi ce ai tawassuli ya halasta ne ga manzon Allah a lokacin da yake raye, amma kuma lokacin da yake
Wannan maulana ya ta'allaka da shubuhoyi da yana buƙatar shi ma ya zaman kansa wajen amsa shubuhoyi.
Na'am.
Almuhimmi yayi an yi tawassuli, yanzu mu muna alqadrul mutayaqqan, muna so mu tabbatar da asali, asala da mashru'iyya ta tawassuli.
Na'am, wato wannan wata shubha ce da ake fakewa da ita.
Kubura, kafin mu zo mu fara naƙasha sugura.
Ahsantum, ahsantum, na'am.
Sannan hankali, kamar yadda muka ishara, akwai dalili na hankali.
Na'am.
Hankali yana ƙarrara, yana tabbatar da tawassuli. Tawassuli za mu iya cewa menene? Kamun kafa, kamar aƙida ce ta duk ɗan adam. Duk ɗan adam yana aikata tawassuli a rayuwarsa ta Ya sani ko bai sani ba.
Ya sani ko bai sani ba.
A rayuwarsa ta ahsantum, ya sani ko bai sani ba. A rayuwarsa ta yau da gobe yana aikata tawassuli, saboda mun ce tawassuli shine amfani da wani abu dan ya kusantar da kai zuwa ga wani abu.
Zuwa kaiwa Na'am.
Motar nan in kawo kaje zuwa ga wani guri, kusan kayi tawassuli da ita dan isuwa zuwa ga wannan.
Maimakon wurin da zaka je ya ɗauke ka awa 2, sai ka je da shi cikin minti 30.
Zuwa minti 30.
Na'am.
Almuhim da yayi tawassuli.
Na'am.
Haka in zai hau sama, ba wanda yake tsalle ya hau sama, dole sai ya sa tsani.
Na'am.
Haka in zai hau bene, dole sai ya sa ya yi amfani da matattakala ta hawa bene, ba zai tsalle ya hau bene ba.
Na'am.
Kenan yana aikata tawassuli ne, ya sani ko bai sani ba. Wannan ta fuska rayuwa kenan.
Ta hankali ne.
Eh, hankali yana hukunta tawassuli a abubuwa da yawa na rayuwa, kamar yadda muka yi ishara. Wannan su ne kusan a dunkule dalilai na hankali da kuma dalilai na ainihin ruwayoyi da ya zo daga littattafan Ahlus Sunna da kuma dalilai na Alƙur'ani da muka kaddamar.
Na'am. To Allah gafarta malam, menene mahangar su waɗanda su suke ma'abuta tawassuli ɗin? Menene mahangansu da kuma matsayinsu game da su waɗanda suke ganin tawassuli shirka ne da bid'a ne da abin da ya kama da haka?
Eh, da farko maulana, babu wanda yake da'awa ta cewa tawassali haramun ne, bid'a ne, shirka ne da abin da ya kama da haka. Ko dai zamanto babu wanda yake wannan da'awar sai ya zamanto munharifi ne, karkatacce ne a aqidarsa.
Na'am.
Yana da aqida ne fasida, ko kuma yana ma'abocin son zuciya ne.
Wato ya sani kuma ya take sai ya kawar da kai.
Eh, ya sani, ko kuma wanda yake jahili ne da haƙiƙanin ma menene tawassuli. Saboda tawassuli, shirka shine tara wani da Allah.
Wurin bauta.
Gurin bauta. Tawassuli kuma ba zuwa kake kana bauta wannan wanda kake tawassuli ba. A'a, wani nau'i ne ma na girmama Ubangiji. Wani nau'i ne na addu'a.
Sanda kake
Wani nau'i ne na ganin girman wanda kake tawassuli da shi.
Na'am. Kuma sanda kake yi ba kana jin cewa wannan wanda kake yi shine zai biya ma buƙatar ka ba.
A nan iskalin zai zo.
Na'am.
Daga sanda mutum ya zo yin tawassuli ya ji cewa wannan da zan yi tawassuli shi fa yake biya min buƙata. Ba Ubangiji ba ne mai biyan buƙata, wannan da ne tawassuli shi yake biyan buƙata a karan kansa, ba Ubangiji ba.
A karan kanshi.
To wannan menene?
Na'am.
Ya aikata shirka da kafirci. Amma na yi tawassuli ne da wannan zuwa gurin Allah, Allah ya biya min buƙata, ba wannan ya biya min buƙata ba. Wannan na sanya shi tsani ne ya biya min buƙata ta.
Allah shi ne mai ahsantum, ahsantum. Na'am.
To haka shine ma haƙiƙanin tawassuli.
Wato Allah subhanahu wataala shine mai biyan buƙata, amma kuma wannan ba komai ba ne illa wasiɗa kawai.
Wasuɗa na sanya saboda yana da girma a wajen Ubangiji, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Wanda ba zai yi ɗauko mai tawassuli ba zai ɗauko wani wanda ba shi da salahiyya, kamar fasiki ya ce zai tawassuli da shi. A'a, wannan da zan yi tawassuli da shi yana da wata khususiyya ne a tattare da shi, shi yasa zan yi tawassuli da shi.
Ko annabawa ko waliyai.
Ko annabawa ko waliyai ko a'imma alaihimus salam.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Dan haka ba wanda yake wannan da'awar sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa, ko dai fasidi ne a aƙidarsa, ko yana da wani son zuciyarsa, ko kuma ma ya jahilci haƙiƙanin tawassuli.
To su ala gafarta malam, waɗanda suke ganin wannan itikadin na ganin cewa Tawassuli haramun ne, biɗa ne, shirka ne. To akwai wani dalili ne da suka dogara da shi ko bai ba su da wani dalili da
Suna da dalilai da suke ginuwa akan sawa'un dalilin sa. Shi dalili ba wai mujarradin da'awa ba, tsayar da dalili shi yake tabbatar da ingancin dalili. Dalili zai iya zama fasidi ne, zai iya zama to menene, sahihi ne, ingantacce, zai iya zama ba ingantacce ba. Don haka mujarradin da'awa ba ta tabbatar da dalili, dole sai ya zama to wannan dalilin yana muɗabaka da waƙi'i, sannan kuma ingantaccen dalili ne. Wannan da yawa zaka gani dalilan da suke dogara da su, zaka gani dalilai ne da suke ma sabawa da wasu, sawa'un a mustawa ne ta Alkur'ani ko a mustawa ta ruwayoyi da suke zuwa da shi ko a mustawa ta iskali, zaka ga duk suna warware abin da suke ginuwa a kansa, saboda zaka ga sun kawo aya ba a mahallinta ba suna istidlali da ita wajen warware tawassuli, ko sun kawo ruwaya ba a mahallinta ba suna istidlali da ita wajen warware tawassuli, ko sun kawo ta iskali ko ta shubha dan su warware tawassuli wanda ba a mahallinsa bane, wanda za ga gaba ɗaya za mu iya cewa na qadul garar ne. Dan haka dalilan su, wannan matsalar tana buƙatar, kamar da muka ishara ɗazu, matsala ta tattauna akan dalilan su da iskalan da suke yi game da tawassuli yana buƙatar Maulana ku sa mana zama wanda yake mustaƙilli, tsayayyen zama, mu tattauna akan wannan iskalan nasu da kuma da wannan dalilan nasu. Almuhim, tawassuli abu ne wanda yake thabiti a addinin Musulunci, wanda yake da mashru'iyya. Mun yi ishara da cewa wani nau'i ne ma na bauta. Akwai ruwayoyi da suke tabbatar da haka, akwai ayoyi da suke tabbatar da haka. Sannan mun yi ishara dalili na hankali yana ƙarara tawassuli. Ga wasu daga cikin ruwayoyi da muka kawo daga ɓangaren Ahlus Sunna. In tawassuli shirka ne, waɗannan menene? Duk mushrikai ne.
Tunda har an ce aikin manzon Allah faɗinsa da kuma a yi abu ya ƙarrara Sunna ce.
Ahsantum. Sunna ce.
Saboda haka gashi abubuwan da suka gudana ga manzon Allah a ce shirka ne da manzon Allah zai hana.
sallallahu alaihi wa alihi Zai hana. Ga Umar bin Khattab mun kawo yana yin tawassuli.
Na'am, daga cikin manyan manyan sahabbai.
Ahsantum. To da akwai ruwayoyi da yawa da abin da ya kama da haka, Maulana, da suka shafi matsala ta tawassuli. Wannan shine alqadrul mutayaqqan, abin da zamu iya tabbatar da shi a wannan mustawa. Amma matsala ta tattauna iskalansa da dalilansa, kamar yadda muka ishara, Da rushe dalilansu, wannan suna buƙata a yi zama mustaqilli, wanda mun ƙara maimaitawa, har su wanda suke inkarin tawassuli, dalili na hankali yana hukunta su tawassuli a rayuwar su ta yau da gobe.
kuma rushe dalilan. Suna faɗi a baki, amma kuma ayyukansu yana saba.
Kamar wani da zai je wajen wani shugaban ƙasa ko wani mai girma ne, ba zai tafi kai tsaye tafi wajensa ba, sawa'un ya yi imani da tawassuli ko ba imani da tawassuli ba, aƙalla zai nemi menene, wasiɗa tsakaninsa da wannan wanda zai je wajensa kafin ya je wajensa, wanda yake na kusa da shi, tare da ba itikadi wannan wasiɗa shi zai biya masa buƙata. Zan je wajen wane, ina da buƙata a wajensa, amma yana buƙatar dole sai na yi amfani da wane.
Ba wanan bane zai biya min buƙata.
Ba wanan bane zai biya min buƙata.
Zan dai ci darajar wanan din ne saboda kusancin shi da wanda shine mabiyin buƙata.
Da wanda shine, ahsantu. Kenan ko ya yi itikadi da tawassuli ko bai yi itikadi da tawassuli ba, almuhim yana mumarasar tawassuli a rayuwarsa ta yau da gobe. Wannan shine iyakacin abin da zamu iya dan ishara a game da tawassuli a wannan lokaci.
Ahsantu malam, Allah
Ahsanallahu ilaikum maulana.
Ga shi lokaci ne muka kawo a ƙarshen wannan zama namu na yau, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zama na gaba. Ba mu sani ba dai kafin nan ko malam yana da wani sako da zai isar zuwa ga masu sallan mu da masu sauraron mu.
Saƙonmu a kullum dai maulana, kamar yadda muke ishara duk sanda muka zauna, shine mutane su kasance masu adalci, su kasance masu sa hankali a cikin al'amuransu da masu bibiyar al'amura. Sannan kamar matsala da muka yi tattauna a kanta yau, muka fara magana a kanta, matsala ta tawassuli, matsala ce wadda in kana da ra'ayi kai tawassuli, ba ni da ra'ayi je ka kai tawassuli.
Wanda yake yana da dalilin da ya dogara da shi.
Yana da dalilin da kai ma kana da dalilin ka, je ka da dalilin ka. Alal aqalla ba za ka hana ni, ni ma ba zan hana ka ba. Dalili ne, dalili na ina itikadi ya inganta, dalilin ka ina itikadi bai inganta.
Matsala bace wannan da zai zama sababi na kafirtawa, na
Abadan, abadan. Shine in ya ga da kamar wanda zai yi tafiya ta kilomita 10 ne, in ya ga dama ya hau mota, in ya ga dama ya tafi a ƙafa.
Kai dai ba ruwanka.
Santun maulana, in ya tafi a mota la'alla zai fi saurin zuwa, in ya tafi a ƙasa la'alla zai je, la'alla ba zai je ba, zai haɗu da abubuwa da suka yi matsaltsalu a hanya, wanda ƙarshe a samu matsala a hanya. Wanda ya hau mota kuma nan da nan zai kai. Don haka matsala ce ta mutane su zamanto masu adalci. Wannan shine abin da zamu ɗan iya yin ishara a kansa.
Allah saka da Insha Allah.
Ilahi wa rabbi maulana.
Nan muka kawo ƙarshen zaman mu, sai mu haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا.
أيها الذين آمنوا